To, barkanmu da dawowa. Kana maganan cewa 'yan adam ne suka ƙirƙiro irin wayannan abubuwan har sukan danganta arziki da rashin arziki ga taurari. Wani yake ce min ya taɓa jin wasu suna hira cewa wane ba yana taƙama taurarin shi suna da haske ba, ni ma zan iya zuwa a samun nawa in sun dishe ni, ni ma a wanke min su kas tas su fito su yi haske.
Wallahi sihiri ne, sihiri ne. Kuma maguzawa su ne, maguzawan Girka su suka kawo wannan abu. Sihiri ne kawai, tsaban sihiri ne suke amfani da shi, kuma tare da aljanu. Duk yadda ka ji maganar tauraruwa, to in za a yi tsara wannan, to akwai aljani a ciki. Aljanin shine moto ke ba su wannan formula, shike kuma jan su, shine moto. Ga inda za a yi, ga yanda za a yi, ga kuma idan suka bi yanda suke ya biya musu bukatun su. Kaga kenan gaba ɗaya totally ma wanda ya haka ma gaba ɗaya totally ya fita a musulunci, ya fita a musulunci.
Ba ma yadda ba yi kawai
Bai ma sani ba ne kawai, totally ya fita a musulunci. In ba su iya gane wannan, wallahi in har mutum bai tuba ya bari, wallahi sai an yi tashin kiyama, a lokacin mutum zai gane kuskure. Kuma bari in gaya maka, ka ga ƙasan Egypt, babu ƙauye, babu matsakaicin gari. Kai, bari in gaya maka, tun daga hamlet zuwa village zuwa town, ba garin da ba za ka samu masana masu irin wannan ilimin ba.
A Egypt.
A Egypt. Kashi-kashi, har da na tafin hannu. Kaga zanen hannun nan? Shine za su ce maka kaza, dan sun duba zanen hannu, to kaza zai faru, ko kai mai arziki ne ko mai arziki ba, a'a, ko kana neman kaza, ko za ka zama kaza, ko kaza zai faru. Za su fassara maka, za su maka. To duk duba ne ai, Alhaji.
Ba ilimi ba ne?
Ba ilimi ne, amma kowane ilimi ne aka ce amfani da shi, shari'a ta yadda a yi amfani da shi? Me yasa ake tsafi? Tsafi ba ilimi ba ne? Amma Allah ya yarda a yi tsafi? To saboda haka, according to belief za su yi, kuma shaiɗan ke guiding, sai su samu yadda suke.
Wato Wani abu ne ya faɗo min da kake wannan magana cewa tsafi ba ilimi ba ne. A addinin musulunci malamai ko karanta mana da harshen Hausa cewa akwai dabbobi da Allah ya halatta mu ci, wa'insu kuma sai ya haramta. To kaman haka ne kenan. Akwai ilimin da an yadda mu yi amfani da shi, akwai kuma haramun ne mu yi amfani da shi.
Wanda ba a yarda ba.
Okay, za mu iya kamantawa haka ne?
Hakan ma ne.
So now ilimin taurarin nan yana ɗaya daga cikin haramtacciyar ilimi da ba a yarda
Wallahi yana ciki.
Haramun ne a musulunci.
Ai ba ma haramun mu, shi ya ci ma gaban haramun, tunda yin shi zai kafirci ne. Da wanda yake yi da wanda yake zuwa a masa, duka gaba ɗayan su condemn, kai gara condemn.
Wato idan mutum ya yarda cin rago, sa, raƙumi halas ne, ya yarda kuma cin alade da kaza da kaza haram ne.
Yes.
Kamar haka ne fa yanzu.
Haka ne mana.
So na wanda ya tafi domin a duba mishi maganan taurarinsa, ya kuma ya yarda da shi, ya imaninsa yake?
Ai babu ne, zero ne kawai, Alhaji.
Inna lillahi wa inna
Duk malamin da ya ce maka ba zero ba, to shi ma zai zama escort tare da su a jahannama. Kuma in sun shiga wuta ba ba fita.
A cikin Sayyidina Abubakar ko Uthman, amin, ai Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, babu wani gwanin masanin ilimin taurari a cikin su, ko kuma a cikin sahabbai ba za ka kama wani wanda za a ce shahararre ne wurin
A'a, ai sun sahabbai ba ilimin taurari suke koyarwa ba, ilimin addini suke koyarwa, yanda mutane za su san tauhidi, su san aqida, yanda za a bauta Allah shi kadai.
Ka san me yasa na kawo maka wannan tambayar? Saboda manzo Allah ya ce su ne madubin dubawa.
Eh, to su ba ruwansu da wannan ilimi.
A cikin babu wani hadisi da ya taɓa kawowa cewa wani sahabi ko a cikin
A'a, ba ruwansu. Ai su kawai suna ma korewa ne kawai, kada tun annabi abin da yake koya musu kenan. Mun taba magana ran da Annabi Ibrahim, ran da Annabi Muhammadu dan shi Ibrahim ya rasu, sai aka yi kusufi. Rana tauraruwa ce, sai rana ta dushe. Sahabbai suka ce, "Allahu akbar, rana ma ta tausaya saboda mutuwan ɗan Annabi Ibrahim ɗan annabi." Annabi da ya ji ran shi ya ɓaci, ya hau kan mumbari, ya yi kuɗuba mai tsanani, ya ce rana da wata bayi ne cikin bayin Allah, ba su kisfewa don mutuwan wani ko don rayuwar wani, saboda ku daina irin wannan magana. Saboda haka babu wani alaƙa Da Annabi ya koyar da sahabbai na maganan wannan tsubbu, kana jin ana ce tsubbu ɗin, to tsubbuci tsubbuci na bokanci, bokanci ne ma particularly bokanci.
Amma akwai tibbun nabawi kuma.
A wannan ai ma'anan tsubbu ai Hausa ne, kalma ce ta Hausa. Aka sa wannan tsa'un ɗin, aka sa wannan aka don a bambanta, an maida shi kalmar Hausa kenan. Ai ɗibbu ne, Ɗibbu.
Amma asalin kalmar Larabci ne. At-tibbu, eh.
Sai aka sa tsubbu, aka ƙara wannan 'ya'ya uku don an maida ta, an hausantar da ita kenan. Ka fahimta? To saboda haka akwai ilimi na magunguna na gaskiya wanda ba su wuce a ce itatuwa ne ko wani abun da ya makamata da haka ba, wanda yake ba abu ne wanda za a ce sai ka sa sharaɗi an yi wani abu daban wanda ya saba ma ƙa'ida ba. Wannan suna nan tun farkon duniya. Allah wa allama Adamu al-asma'a kullaha.
Ɗazu ka yi magana.
Allah ya sanar da Annabi Adamu sunayen abubuwa gaba ɗaya, hatta wayannan magunguna da wayannan kimiyya da ake yanzu, tuntunin dama an sanar da Annabi Adamu.
To ko shi ne ya sanar da sunayen taurarin shi Annabi Adam?
A'a, ai maganar sunayen taurari, ai Allah ya yi identifying wasu. Akwai wata tauraruwa da ake ce mata Shi'ira. Larabawa suna bauta mata, wai tana da power, ita take juya musu al'amura. Da Annabi, kafin Annabi ya zo. Da Annabi ya zo sai ya ce huwa rabbu huwa rabbul rabbul huwa Allah huwa rabbul shi'ira. Allah shine ubangi mahaliccin Shi'ira. Shi'iran nan da kuke ce tauraruwa tana sarrafa komai matsayin Allah. To Allah shine ya halicce ta. Da haka shi za ku bauta, ba Shi'ira ba. Shi'iran nan ko masana kimiyya na cewa yanzu in kana son ka je inda take, za ka yi tafiyar light, tafiyan haske. Haske yana tafiyan about 300 kilometer billion kilometers, kamar kilometer 300 billion, kamar kilometer biliyan 300 per second, a cikin second.
In za mu a gwada cikin haske ba ma eh, ba da kilomita ake gwada shi ba, eh.
A misali ne. Yawwa, misali yawwa Misali ne. To sai ka yi shekara kusan 7 kafin ka je inda direction Shi'ira ɗin take.
Ana ganin taurari ne?
Eh, ana gani mana, ana gani wani lokaci.
Su ne ƙananan ƙananan kenan da muke gani.
Eh, to za a iya ganin su a ƙananan su ai, saboda nisan da
Ya girman su da duniyar mu?
A ai duniya rana ma ba mun ci tauraruwa ba ce? To ai kaga akwai tauraruwan da ita kanta ranan, wanda tauraruwan ta fi ranan su biliyan. Saboda haka taurarin kowanne da irin girman su, wasu suna da girma, wasu ƙanana, wasu kuma matsakaita, wasu kuma suna da girma fiye da yadda ake tunani. To kuma suna mutuwa, tunda za ka gane bayi ne na Allah, kuma suna ana haihuwansu.
Shi kuma can ina zuwa, masu kallon, bari mu dan karɓi wannan saƙo, bari mu dawo.
Kaga
Wallahi cikin dare ka tsaya kai raka biyu ka gaya wa Allah, zai amsa ba.